Kaduna Electrical a yanzu ta ingantu.
To mu je dai.
Har Sokoto da birnin Kebbi da Zamfara.
Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa da ku a sabon shirin Haske Maganin Duhu. Shirin da kamfanin rarraba wutar lantarki na Kaduna ke kawo muku da zimmar ilimantar da abokan hulɗa akan abubuwan da ya shafi wutar lantarki. Kamar yadda muka saba, yau ma za mu buɗe shirin da labaru wanda Jamila Bala za ta karanto.
Ga labaran, da farko ga kanunsu. Manajan Daraktan Kamfanin Kaduna Electric ya ziyarci mataimakiyar gwamnan jihar Kaduna. Kaduna Electric ya koyar da sanin makaman aiki ga ɗaliban sashen koyar harkokin kasuwanci na Kaduna Polytechnic. Ga labaran daki-daki. Manajan Daraktan Kamfanin Rarraba Wutar Lantarki na Kaduna, Injiniya Yusuf Usman Yahaya, ya ba da tabbacin ƙudurin kamfanin na samar da wutar lantarki mai inganci ga jihar Kaduna. Ya ba da wannan tabbacin ne a lokacin da ya kai ziyarar ban girma ga mataimakiyar gwamnan jihar Kaduna, Dr. Hadiza Sabuwa Balarabe, a ofishinta da ke Kaduna. Manajan Daraktan, wanda ke tare da rakiyar shugabannin kamfanin, ya shaida wa mataimakiyar gwamnan cewa a zamansu na muhimman masu hannu ga lamarin wutar lantarki, ya zama wajibi ya kai musu ziyara tare da sanar da su dangane da abubuwan da ke faruwa halin yanzu a cikin aikin kamfanin, tare da neman goyon bayan gwamnatin jihar wajen cimma burin kamfanin na samar da wutar lantarki mai inganci da ɗorewa ga jama'a. Ya tabbatar wa Hajiya Hadiza cewa za a shawo kan lamuran samar da wutar lantarki da ta shafi garin Lere da ke yankin ƙaramar hukumar Saminaka ba da jimawa ba, domin ana kan ƙoƙarin wajen magance lamarin tsakanin kamfunan rarraba wutar lantarki na Kaduna da Jos. Ya kuma ba da tabbacin cewa kamfanin zai yi aiki tare da gwamnatin jihar dangane da lamuran da suka shafi samar da wutar lantarki ga wasu makarantun gwamnati da ba su da wutar lantarki a halin yanzu. Haka kuma, a ci gaban da shirye-shiryenta na bayar da horo ga ɗaliban manyan makarantu, Kaduna Electric ta gudanar da koyarwa sanin makaman aiki wa ɗaliban sashen kasuwanci kan ƙalubalen da suke biyo baya bayan kammala karatunsu da dabarun aikin yi ga ɗaliban da suka kammala karatu a sashen kasuwanci na Kaduna Polytechnic. Shirin, wanda ya gudana a reshen kwalejin da ke unguwar Rimi, ya baiwa mahalartan damar sanin ilimin kasuwanci, wanda babban jami'in kula da harkokin kasuwanci da tabbatar da kuɗaɗen shiga na Kaduna Electric, Dr. Abubakar Jimeta, da kuma shugaban OD&D na kamfanin, Mrs. Adeola Akanni, suka jagoranta. A lokacin da take gabatar da jawabin buɗe taron, Mrs. Adeola Akanni ta bayyana irin tafiyar da ta yi a rayuwa a matsayinta na matashiya. Ta yi kira ga ɗaliban da su yi aiki tuƙuru tare da ƙarfafa musu gwiwa da su tashi tsaye wajen koyon aikin hannu saboda dogaro da kai.
A gargaɗi jama'a sabo, muna kiran ku ku sauraro. Kamfanin rabo na wutar lantarki Kaduna shi ya faɗa ƙarara. Wayar da kanun al'umma domin sanin doka ta wuta.
Kana da ƙorafi akan ayyukan kamfanin Kaduna Electric, ko akwai wani abin da ya shige maka duhu, ko kake neman ƙarin bayani akan shi?
Ku tuntuɓe mu ta kafofin sada zumunta na Facebook, Twitter da Instagram duk @KadunaElectric ko ta hanyar kiran waya.
A duk lokacin da za ku turo ƙorafi, sai a sa cikakken suna, adireshi, lambar waya, lambar mita, sunan layin da unguwan da ake, sannan sunan transformer da ake amfani da shi.
Ta haka za mu samu zarafin warware matsalar cikin lokaci. Mun gode. Wannan saƙo ne daga kamfanin Kaduna Electric.
A gargaɗi jama'a sabo, muna kiran ku ku sauraro. Kamfanin rabo na wutar lantarki Kaduna shi ya faɗa ƙarara. Wayar da kanun al'umma domin sanin doka ta wuta.
Sai ku dakaci tattaunawa da muka yi da Dr. Sale Maruta, inda ya bayani akan ci gaban da biyan kuɗin wuta akan kari daga abokan hulɗa zai haifar ma harkar samar da wutar lantarki a Najeriya.
Biyan kuɗi wuta a kan kari akwai abubuwa da dama da zai jawo. Na farko dai, zai taimaka wa kamfani ya inganta ainihin ayyukansu, Na biyu kuma zai taimake mu, mu ma mu taimaki customer ɗin duk irin matsalolin da suke da shi, wanda either ya shafi transformer ne ko ya shafi ainihin layi ne, za mu yi amfani da irin waɗannan kuɗi da suke biya mu ma ainihin mu gyara musu network ɗinsu yayi kyau. Amma idan ya kasance customer baya biyan kuɗi, to yaya yake tsammanin za mu samo kuɗi idan an samu fault, transformer ta samu fault za mu gyara? Ko kuma a'a, wannan area ɗin sun yi yawa yanzu, maimakon 200 transformer kVA transformer da muke da shi, muna da buƙatar saboda yawan population ɗinsu mu yi upgrading ɗin transformer ɗin zuwa 500. Duk waɗannan abubuwa kuɗi suke buƙata. Kuma ta yadda za a riƙa samun kuɗin nan sai idan customer yana biyan kuɗi. Idan ka biya, ka yi bill, ka bai customer bai biya kuɗi ba, wani watan ma kai bai biya kuɗi ba, ya tuna cewa kafin a kai masa bill ɗin nan fa sai mun kashe kuɗi kafin mu yi bill ɗin ma kansa. Mun siyo stationaries, mun ɗebi ma'aikata wanda za su iya yin wani abu ɗin, mun siyo kwamfuta don mu yi ainihin bill ɗin da sauransu. So kafin ka yi bill ƙwaya ɗaya tak fa, akwai kuɗaɗe da dama da muke kashewa. Ka gani? Na farko ka yi employing ɗin staff. Na biyu ka sai stationaries. Na uku ka yi ainihin ka ba shi training shi kansa. Na biyar ka siyo kwamfuta ɗin kanta da za ka riƙa yi wannan, ka siyo printer, ka yi renting waje da za ka zauna. Akwai abubuwa da dama inda mutane za su lura, za su ga cewa bill ɗin da ake kawo musu ba ordinary paper ba ce. Saboda haka muna kira ga jama'ar gari su taimaka mana kamar yadda muke son business ɗin ya ci gaba, su kuma kowannensu shi ma yana so ya ga haske. In kana so ka ga haske to hannu biyu ne, mu mu taimaka ma, kai ka taimaka mana. Ta yadda za mu taimaka ma shine mu baka wuta mai haske, mai quality, mai kyau wanda kake buƙata. Mu kuma ta yadda za ka taimaka mana, ka riƙa biyan bill ɗinka so that wannan kuɗi da kake biya shi za mu biya staff ɗinmu, shi za mu biya kuɗin energy ɗinmu, shi za mu yi other operating cost, shi haka muke abu na ɗin. So muna kira ga ainihin al'umma da Allah su lura kuma su riƙa bai ma'aikatanmu haɗin kai. Don akwai mutane da dama za a ga wani ɓarawo ne ya zo ya shiga cikin transformer. Hakki ne na community da sun ga mutum ya zo zai shiga transformer, na farko su tambaye shi, kai ma'aikacin Kaduna Electric ne? In ya ce eh, ina ID card ɗinka? Ya nuna. In bai ga ID card ba, ku kama shi ku kai shi ƙungiya. Na san a unguwoyi da yawa suna da 'yan ƙungiya waɗanda suke kula da harkar wutar lantarki. Ku kama shi ku kai shi. Su kuma waɗanda za su kawo mana shi ofishinmu. Mu kuma muna da ainihin ɓangare-ɓangare daban. Akwai waɗanda muna da lauyoyi ma wanda za su iya kama shi a hukunce su kai shi ainihin a yi masa hukunci. Wannan shine kiran da nake yi ga jama'a da Allah su ba mu haɗin kai ƙwarai da gaske. Idan suka ba mu haɗin kai to su ma za su samu abin da suke buƙata. Mu kuma za mu zo wannan kuɗi, mu ma za mu iya ainihin riƙa biyan kuɗin wutar da mu ma muka saya. Domin wannan wuta da kuke ganin ta sayan ta muke. Kuma akwai kuskure da yawancin ma'aikata, kwastomomi suke yi. In suka ga hasken wuta sun ɗauka wannan kuɗin wannan wutar suke biya. A'a, mu mai prepaid meter shine kaɗai idan ya ga wuta to kuɗinsa ne yake saya. Amma wanda duk bill ɗinsa ba prepayment ba ne, to ainihin wutar da yake gani ba kuɗinta yake biya ba, kuɗin wutar watan da ya wuce ne ita yake biya. Ai illar shine na ce maka babbar illa shine ba zai ba mu dama na farko mu biya kuɗin wutar da muka saya ba. Kuma idan ba mu biya ba su ma za su yi mana ƙorafi cewar ba ma biya. Kuma idan ba sa biya ba za mu iya gyara idan suka kawo matsala cewa transformers tana da matsala ko network ɗinsu wutar ba ta da haske sosai. Duk kuɗi yake buƙata. Ko dai mu canja cross wooden arm ko mu canja musu aluminum conductors ɗinsu ko kuma maybe transformer oil ya yi ƙasa da sauransu. Akwai abubuwa da dama wanda sai sun biya ne za mu iya yi musu wannan abun 100%.
Da wannan zanta muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan mako, sai ku biyo mu a mako na gaba domin jin wani sabon shirin.
Kaduna Electrical a yanzu ta ingantu.
To mu je dai.
Har Sokoto da